Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Inda muke karanta muku littafi mai suna Rumbun Ƙasa, wallafar Ummu Affan. Mami kuwa a washe garin ranar ta fara gyara ‘yarta domin ta lura yaron nan nata da gaske yake. Burinsa kawai a kai masa matarsa. Duk da Jamila tana yarinya ƙarama, dole ne ta gyara ta sosai. Ta lura shi ma Aliyu fa ba baya ba ne wajen jarumta. Sannan kuma tana da abokiyar zama. Ko da babu abokiyar zama, dole ne a gyara ta, ballantana kuma su su biyu ne. A satin ne su Tata suka yi saukar haddasa izu 30 ita da Nana. Sosai mami ta shirya musu liyafa, abin ya ƙayatar sosai. Sun yi da kwana 2 mami ta tura Tata Ningi. Sun yi farin ciki sosai da zuwanta, musamman mahaifiyarta da take son su keɓe su su biyu, amma babu hali. Yanzu kuwa tunda ta zo ta san kullum suna tare, kuma za su dinga kwana ɗaki guda kafin ta koma gidanta a Abuja. Tata ta ji daɗin kasancewarta cikin dangi, kowa ƙaunarta yake yi, sai ririta ta ake yi. Wani lokacin har kuka take yi idan ta tuno da halin rayuwar ta tsinci kanta a baya ita da mahaifiyarta. Tabbas a yau ta yadda komai na da lokaci, masu faɗin magani a ƙasa yau sun shaida. Mahaifiyarta kuwa kamar ta goya ta. Sosai Umma ke ƙaunar ‘yar ta Jamila tsoka ɗaya a miya. Satin ta biyu a Ningi ta wuce Dutse Jigawa gurin Baba Jamila wacce ta ci sunanta. Ai ita bata yi sanya ba gurin haɗawa Tata magunguna kala-kala na sha da na tsumi. Kaya ne sosai masu matuƙar inganci domin duk wanda ya amfani da su sai ya ƙara. Tata kuwa ita kanta ta san ana gyara ta don tana ji a jikinta. Sosai take matuƙar jin tsoron Aliyu yanzu, musamman yadda wata ƙawar Nana da ta yi aure ta fara ba su labarin darenta na farko. Duk da a lokacin Tata katse ta yi da nuna mata illa tare da zunubin da ake kwasa idan ana faɗar sirrin da ke tsakanin ma'aurata. Hakan ya sa ta yi shiru, amma idan ta tuno tana jin gabanta na faɗuwa matuƙa. Sai da ta yi wa Baba sati 2 sannan ta koma Ningi. A nan ne ta ƙara sati guda. A can ta iske babanta ya zo, wai kwanansa 5 a ranar, inda ya zo yana kuka tare da faɗa wa iyayensa da na Umma duk abin da ya faru tare da roƙar alfarmar su bashi Umma ta ya gyara halinsa. Shine suka ce ba za su bashi ita ba in har yana tare da Zainabu. Ya ce maganar da ake ciki yanzu aka sun rabu da ita, amma ta ƙi barin gidan. Shine ya faɗa wa mai gidan abin da yake faruwa, ya turo aka kore ta domin makullin gidansa ya bashi tare da yi masa albishir mahaifin Aliyu ya mallaka masa gida. Sun taya shi murna sosai, amma sun hana shi Ummata. Nan fa ya kasa tafiya, hankalinsa ya tashi sosai domin asirin da Gwaggo ta yi masa ya karye, inda ya gano Ruhaima ba diyarsa ba ce, amma ta liƙa masa. Haka ma Sudais da aurenta amma ta yi cikinsa a waje, da kanta duka ta faɗa, domin haka ta dawo kamar wata mahaukaciya. Tata ta yi kuka sosai, duniya kenan, ka yi alkhairi ma ya ka ƙare, ballantana kuma ka shuka shari. Ummata na dinga bawa haƙuri akan ta yafe wa babana, ta ce ta yafe masa, amma ba za ta koma ba har sai iyayenta sun yarje mata. Ganin ya wahala sosai, alamar daina dama duk ta bayyana, sai ‘yan uwan Umma suka ce mu koma tare. Na yi farin ciki sosai, yayyanta maza guda biyu da baba su ne suka bi mu Abuja, don sun ce ba za su kuma sake ba, su bar shi ya taho da ita kawai, ba tare da sun san gidan da take ba, domin su dinga zuwa suna duba lafiyarta. Babban yayanta ya saya mata wayar hannu mai tsada, gaskiya gidan da daɗi ya bashi mai kyau ne, ko a Abuja sai wane da wane. Gashi an zuba komai masha Allah. Dawar mu da kwana 2 aka sha bikin Tata da Aliyu. Mami ta yi rawar gani sosai, ko Nana za ta aurar sai haka. Tsajiya Inna an samu abin magana, domin da ta koma Katsina bikin auren ne ya dawo da ita. Ai kuwa ta ɗauki wanka ta ce sai ta fi tatar gayu. Aliyu ya yi rawar gani sosai wajen haɗawa Tata kaya na gani na faɗa a lefanta. Ita kanta Bahira ma sai da ya yi mata. Mami da Abbu su ne suka yi wa Tata komai na aure. Pat ɗinta sai dai mu ce masha Allah komai ya yi. Ƙarfe 8 na dare aka kai ta ɗakinta, wajen 10 kuwa Bahira da kanta ta rako ango har ɗakin Tata. Hira suka yi da raha, daga bisani kuma ya yi musu nasiha, sannan Bahira ta koma ɓangarenta. Yana murmushi ya ƙarasa bakin gadon bayan ya ajiye ledar da ke hannunsa ya ce, "Amarya, a buɗe min fuskar mana ko sai na saya." Shiru ta yi bata ce komai ba, ya ƙarasa tare da yaye mayafin da ke kanta ya ce, "Masha Allah." Ƙasa ta yi da kanta cikin tsananin jin nauyinsa, murmushi ne ɗauke akan fuskarsa ya ce, "To menene hakan, yanzu fa mun zamo ɗaya." Sai lokacin ne ta ɗago muryarta a sanye ta ce, "Amma ai na san baka so na." Sosai maganar ta buge shi, gyara zamansa ya yi tare da zuba masa idanu kafin ya ja numfashi ya ce, "Me yasa kika faɗi haka Milat?" A sanye ta ce, "Lokuta mabambanta ka sha Zagina da kira na mummuna baƙar mace, na lura kamar kalata ba ta cikin tsarinka. Wasu lokutan a kallo kaɗai kake gane maƙiyinka. Idan har za mu haɗu, kyara da tsangwama ce ke shiga tsakaninmu. Numfashi ya sauke tare da cewa, ba zan ɓoye miki ba. Tabbas tun daga kallon farko na jikin shiga zuciyata. Baƙa ko mummuna kuwa da nake cewa, ni kaina na san ƙarya nake idan na kira ki mai muni, duk da a lokacin kina cikin mawuyacin halin da kyawun naki ya ɓuya, amma ni na hango shi. Kawai dai bari da jiji da kaina da ganin kamar na fi ƙarfinki a lokacin, duba da irin rayuwar da kike ciki, amma ban taɓa ƙinki ba a zuciyata. Ɗago idanuwanta ta yi, nan take kuwa suka haɗe da na juna, inda idanuwan nasu ke fitar da wasu saƙonni da ke aika wa juna masu wuyar fassarawa. Ta ce, dama ai kallon da masu kuɗi ke yi kenan, sun fi ƙarfin 'ya'yan talakawa, shi yasa a kullum sai dai su riƙa auren 'ya'yan manya, ana yin ƙwarya ta bi ƙwarya. Ba sa tausaya wa talaka su aure su, gani suke yi kamar za su farraƙa su ne. Dariya ya yi tare da jawo ta jikinsa ya ce, ni dai ban ce haka ba, wannan ra'ayinki ne. Alwala ya umarce ta da ta yi, shi ma ya yi, suka gabatar da sallar nafila raka'a biyu, sannan ya yi mata addu'o'i. Daga bisani ya jawo ledar da ya shigo da ita, ya ɗauko plate da cups wanda Bahira ta ajiye musu, a kai ya ɗora kazar ya ce bismillah. Tura baki ta yi gaba da cewa na ƙoshi, aiko yarinya baki isa ba. Haka dai suka ci kazar nan tare da korawa da fresh milk. A daren ranar Aliyu ya kawar da budurcin Jamilatu. Tabbas ta sha wahala sosai, kasancewar ta yarinya ƙarama, ga kuma haɗin kayan da aka yi mata. Shi ne ya taimaka mata wajen gyara jikinta sannan ya dawo da ita. Yau dai gashi yarinyar da ya raina yake mata kallon ƙaramar yarinya ta iya jure fitinarsa. Tabbas ya yarda mata suna suka tara. Tata tana bacci amma ya tasa ta a gaba tamkar TV yana kallo. Tabbas ta bashi mamaki, amma kuma ya tausaya mata domin ba ƙaramar wahala ta sha ba. Bahira ba iya girki ta yi ba, hakan ya sa ruwan shayi da Lipton kawai ta dafa musu ta juye a cikin flask tare da ɗaukar bread ta ajiye a dining. Da safe sosai jikin Tata yayi zafi, sai kukan shagwaba take yi masa, hakan ya sa shi fitowa domin haɗa mata tea. Ganin kaya a saman dining ya ƙarasa, murmushi kawai yayi tare da haɗa mata tea mai kauri ya koma ciki. Da ƙyar ta sha kaɗan sai ya bata magani ta koma bacci. Zaman lafiya yakan kama tsakanin Bahira da Tata, wacce take kwasar ilimi a gurin Tata, babu girman kai take zama tana koya mata addininta. Ta yi tar da rayuwar Turai da iyayenta da suka gina ta akai. Ammi kuwa Aliyu ne ya ɗauki ɗawainiyar kulawa da lafiyarta. Ta ɗan samu sauƙi amma tana kan shan magani. Umma kuwa rayuwar jin daɗi da ‘yanci ya same ta. Ta yi mulmul da ita, kyawunta na tsantsar fulanin asali ya fito. Har Allah ya kawo rabo ta yi wa Tata ƙani namiji Ibrahim wanda ake kiransa da Khalil. Baba kam ya nutsu, duk wata rayuwar bariki da ƙarya da dukiyar da ba tasa ba ya bari. Yanzu da ya samu tashin ma baya yi domin ya san wannan rayuwar ba ci bace, sai ma tarin matsalolin da mutum ke shiga. Gogo kuwa hauka tuburan take yi, yawo take yi bola bola tana kwana a kai. Wata rana ta fito kan titi, wata babbar mota ta yi awon gaba da ita. Nan take bata shura ba, ta komi ta har lahira. Mai motar kuwa guduwa ya yi, babu wanda ya san danginta. Haka masu tsoron Allah suka sallaci gawarta aka binne. Rahima kuwa ta haifi ‘yarta mace, sannan Sudais na hannunta. Ita ce ta je ta roki Umma alfarma akan ta riƙe su. Baba ya ce bai yarda ba, su je su nemi ubansu. Da ƙyar Umma ta shawo kansa ya ce ya amince. Umma ta riƙe su tsakani da Allah har Ruhaima ta samu miji wanda dattijan arziki ya aure ta. Sudais kuwa yana gurin Umma, yana zuwa makarantar boko da ta addini. Bayan shekaru 7 rayuwa ta yi daɗi, komai ya zama tarihi. Bahira ta haifi ‘yarta mace wato Suhaila, ita kuma Tata sai ta kammala secondary school sannan Allah ya kawo rabo. Bayan shekaru 2 da aurenta, inda ta yi ‘yan tagwaye dukkaninsu maza, Hassan da Husaini. Shekarunsu 2 ta yi musu ƙani shi ma namiji, ya ci sunan Dadi, ana kiransa da Taufik. Bahira ta samu karatu sosai a gurin Tata, ta zamo rumbun ƙasa sai dai a tashi a barka. Kirarin da mijinta ke mata kenan. Takan ce ai kai ne cikakken rumbun ƙasa saboda ƙarko da kwalitinka ka fi cancanta da hakan. Sai ya ce daga ni har ke sai dai a tashi a bar mu. Yaransu kuwa sun riƙe su gamgam, ba ka sanin 'yan can ɗakin da 'yan can ɗakin. Sai lokacin ne suka je fegi, al'ummar garin suka yo dandazo, kowa burinsa ya ga wacce ta zamo silar shiryuwarsa har suka musulunta. Ta ji daɗi sosai matuƙa, har kukan farin ciki sai da suka yi. Sun iske Maryam ta yi aure har da ɗanta guda ɗaya, tare suka dawo da Muhammad wanda har lokacin bai yi aure ba. Ya fara aiki a asibitin Aliyu wanda ya ƙara faɗaɗa shi. Likitoci har da Turawa a asibitin. Bayan zuwan Muhammad da wata 2 suka haɗa kansu da Nana wacce har ta yi diploma ɗinta aka sha biki. Faruk kuwa yanzu yaransa 5 ne cif cif. Ci gaba da kuma walwala tare.
Da ƙaruwar ni'ima a kullum tana sake ƙaruwa ga ahalin. Jamila tata idan ta tuno rayuwarta ta baya, ta kuma duba abin da haƙurinta ya jawo mata, sai ta yi hamdala ta goge wa Ubangiji, domin har shago gare ta babba wanda ake sayar da takalma da jakunkuna, kuma sosai sana'ar ta karɓe ta. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Rumbun Ƙasa wanda Ummu Affan ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darasin da ke cikinsa. A madadin Mustapha Abdulrahman da Khadija Bashir ta bai Zainab mai agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin. Assalamu alaikum.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya. Eh, na kira Rahamanu Ubangiji wanda in ya nufa ne zani. Ga shiri da muradin zuciya. Ko da yaushe idan na tashi kai ke tsaya mini ba na laulayi. Ga shiri da muradin zuciya. Na tsaya ga Muhammadu Mustapha shugabanmu guda mai tausayi. Ga shiri da muradin zuciya. Ya ishe min duk wata garkuwa. Gashi yau ma zan wake cikakken shiri na Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya. Muradin zuciya. White Bullet Multimedia ta haɗu, babu wanda yake mata ƙorafi. Ga shiri da muradin zuciya. Shirye-shirye a YouTube ba ya ita masu inganci kan harrafe. Ga shiri da muradin zuciya. Daga jan taken wannan shiri kun sani tafiya tuni ta tafi. Muradin zuciya. Muradin zuciya. Eh, Muradin Zuciya shiri ne da ke da nishaɗi. Masoya za mu samu nutsuwa a ciki mu ji sauƙi. Mu gane duniya da faɗi, a so ilimi yana da daɗi. To kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Ga shiri na muradin zuciya. Ga shiri na muradin zuciya. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Muradin zuciya. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Mu karanta littattafai na sashi-sashi 20 akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Ilimantarwa, wa'azantarwa, nishaɗi duka shi ma akwai. Ga shiri da muradin zuciya. Kar ku manta tashar White Bullet Multimedia area yi cakwai. Ga shiri da muradin zuciya. A nan ake kawo wannan shiri. Kar ku manta Muradin Zuciya za a ba ta tashar White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.